أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To jama'a, kamar yadda muka ɗau alkawali, yau ranar Asabar za mu zo muku da wani shiri wanda yake da suna muhimmancin layya da kuma asalin layya. Akan haka muna muku sallama, sallaman nan na musulunci, sallaman mutanen aljanna. Mun ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a, mafi yawa mutane a cikin wanga addini suna bi ne ba suna koyi ba ne. Akwai bambanci tsakanin ina bi dai ne nake sallah, ina bi dai ne nake yin azumi, ina bi nake zakka, ina bi nake zuwa hajji. Akwai bambanci tsakanin na koyi yanda ake yin waɗanga ibadu ne. Yau addinin musulunci in ba mun doke shi daga Allah subhanahu wa ta'ala ba, she mu doke shi kan halshin nan na annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ya hore shi ya faɗi. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne Allah ya ba bayanin nan na Qur'an. In Allah ya sauko da surori ko ayoyi, annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne zai muna bayani mu gamsu. To yau shirin da muka zo da shi shine batun layyanmu da kuma ina muka samu wannan layya. To wannan ya fito ne daga Annabi Ibrahim da kuma ɗansa da ake ce ma Ismail, amincin Allah ya tabbata a bisa su biyun duka. Kowa ya karanta tarihin nan na Annabi Ibrahim wanda ya yi aure, ya jima har ya yi sufa. Wani kauli suka ce ya samu shekara 86, wasu kauli suka ce ya samu shekara 80, which is 86 ko 80 years. Yana cikin neman yaro bai samu ba, she yana addu'a. Cikin addu'a Annabi Ibrahim ya ce, "Rabbi habli mina salihin, Rabbi habli mina salihin." Ya kai Allah, kai mini baiwa, amma wannan baiwa ya zamo daga mutane masu nagarta. Yani yana neman yaro da zai zama nagarta, yaro mai nagarta, yaro nagari, yaro wanda in ya duba shi ya ce alhamdulillah, yaron da zai zo bayan shi ya yi ibada, yaron da zai doki matattakin shi a bin Allah da soyayyan Allah da bin umarnin Allah. She Allah ya ce ma, "Fabasharnahu bi gulamin halim." Mu Allah she muka yi mai bushara, muka ba shi labari na murna, muka ce mai za mu baka yaro wanda yake mai jimiri, wanda yake da yawan hankuri. To wannan yaro Allah ya ba Annabi Ibrahim Da ake ce mai Ismail. Shi da shi na kai kawo har ya zo ya kai, wani kauli suka ce ya kai shekara 15, bi ma'ana ya zo ya samu hankali, ya balaga. Ta lokacin nan ne Allah ya so ya jarabci Annabi Ibrahim da jarabta wanda in an jarabce ni da kai da ba mu saura cikin duniya. Allah ya hori Annabi Ibrahim ya yanka wannan yaro da yanzu ya kai minzili, ya balaga, ya taimaka mai cikin komai. Ya ce ka yanka wannan yaro saboda ni Allah, ko kuwa da umarnin ni Allah. Saboda Allah ya bashi wannan yaro, Allah ya mai wannan baiwa, sai shi Allah zai jarabce Annabi Ibrahim ya duba kamar shin ya kaddamar da komai ya ba shi Allah, ya yi biyayyan Allah cikin abin da zai jarabce shi. Shi Allah ya jarabce shi da abin da yake ni da kai ne wallahi ba mu ya mu pass. Ka nemi yaro tun ka balaga har ka zo ka kai 80 years, sannan a baka yaron kuma yaro ɗaya kawai namiji, har ya zo ya kai lokacin da za ka ci amfanin shi, ya je ya sai maka abu, ya taimake ka cikin ababenka, she Allah ya ce kaman ka yanka. Ta wurin wannan mafalkin da Annabi Ibrahim ya yi, ya yi mafalkin nan, kauli ya ce kamar yana tarihi ya gwada so uku, mafalki ɗaya da Allah ke horonsa. Kuma kowa ya sani mafalkin annabawan Allah wahayi ne zuwa gare su. Ta lokacin wannan mafalki ya tabbata a kan so uku mafalki ɗaya, she Annabi Ibrahim ya kira ɗansa da ake ce masa Ismail, ya shawarce shi cikin alamari, ya ce ya kai Ismail, na yi mafalki, mafalkin nan ya tabbata sau uku, kaman Allah ya hore ni in yanka ka biyayya masa, domin shi ya bani kai. Ka duba cikin alamarin, menene ra'ayinka? Zai yi wa ka je ka zo ka bani labari me ka gan cikin abin da na faɗi maka. Wurin nan a take sai Annabi Ismail ya ce ma babansa, ya kai babana, yi abin da aka hore ka ka yi da ni, amma zan gaya maka, zan taikama maka, zan gaskanta maka kaman ka same ni in Allah ya yarda ina cikin masu haƙuri, zan sake kaina in baka ka yanka kaman yadda aka ce. Kagan addu'an da Annabi Ibrahim ya yi, ya ce rabbi habli mina salihin, Allah ka mini baiwa, amma wannan baiwan ya zama daga mutanen kirki. Sai Allah kuma ya bashi jawabi ya ce fabasharnahu bi gulamin halim, she muka bashi labari na murna da yaro wanda yake yana da yawan hankuri. Kagan da wannan mafalki ya zo, she baban ya kira yaron ya shawarce shi cikin al'amari, bai ce za ni in yi tunani in dawo ba. She ce ya kai babana, a take ka yi abin da Ubangijinka ya hore ka, ka same ni insha Allah daga masu yawan haƙuri, zan sallamar da kaina in baka. Nan wani karatu kenan? Karatun da kenan ya kamata mu doki, iyaye da ubannai da kuma yara, shine farko, Annabi Ibrahim cikin addu'ansa bai ce ina son yara haka zagaga ba, ya nemi quality yaro cikin addu'ansa, yaron ya zama daga masu nagarta. She Allah kuma ya mishi bushara Na baka yaro mai yawan jimiri. She yaron kuma da za a yanka shi aka ce duba cikin al'amarin me ya gani. She ce insha Allah baba na, ka yi abin da Allah ya hore ka, za ka same ni ina cikin masu haƙuri. Allahu akbar. Baba ya yi biyayya, she ɗansa kuma yi biyayyan Allah, ya kuma yi biyayyan uwa ko kuwa uba. Haka ake so kowane baba duka ka yi biyayya ma Allah. Duk abin da Allah ya ce bai da kyau ka buge, duk abin da Allah ya ce yana da kyau ka riƙa. Kuɗin da Allah ya baka ya ce fidda shi ciki ka ba talakawa, fidda shi. To Allah kuma ya san ka mai biyayya, yaranka kuma suna su maka biyayya. To lokacin da aslama, baban ya mika wuya kan biyayyan Allah, she diyan kuma ko dan kuma ya mika wuya kan son baban, abin da baban ke so ya yi. Baban lokacin da ya kada yaron, wani kauli suka ce ya kada shi zai yanka kamar yadda muke kada dabba kan kafadansa. Wani kauli ya ce a'a, ba haka ba ne. Yaron ya ce baba, kaka duba huskana ya so ka ji tausaina, kai da ka yi abin da Allah ya hore ka. To she ya kife yaron kan huskansa, zai sa wuka ƙasa ya yanka, saboda yaron kar ya gan shi, kar ya gan huskan shi, shi kuma kar ya gan huskan yaron, balantane ji tausansa, balantane ya bar al'amarin da Allah ya hore shi da shi. She ya ji kira, Annabi Ibrahim ya ji kira, ya kai Ibrahim, gaskiya mafalkin da kayin nan ka gaskanta, ka yi imani kaman Allah ya hore ka. She Allah ya zo ya aika mala'ika Jibril, ya zo ya fanci wannan yaro da wani abin yanka mai girma. Ai mun gaya muku kaman Annabi shine mai bayani abin da ya shige muna duhu cikin Qur'ani. To na waɗanda suke ce kaman su ne Qur'aniyun, su da Qur'ani kawai za su yi aiki. Nan ma wani matsala ne da ya kamata ya gaya musu kaman in ba da hadisin Annabi ba, in ba da bayanin Annabi ba, ba mu gane Qur'ani nan kaman yadda ya kamata. Allah ce mu mun sauko da Qur'ani ne maka domin ka bayyana abin da ke cikin Qur'ani ma mutane. She wani sauran ce shi Qur'ani kawai zai yi aiki da shi. To inda da Qur'ani kawai za ka yi aiki da shi, wa fadainahu bi dhibhin azim, in ba don Annabi ya bayyana maka abin da za ka yanka ba, da ka yanka alade ko ka yanka kura. She Allah ya aiko mala'ika Jibril ya zo da wani abin yanka ya ba Annabi Ibrahim, ya fanci wa? Ya fanci Annabi Ismail. Shi kuke ji wasu na ce za mu je mu yi fida'u, za mu je mu yi fida'u, fansa, rescue. Kamar mutane ne na cikin daki, she wuta ya kama, she aka kawo fire service, suka zo suka cire su dukansu cikin wannan wuta, wannan bala'i, sun rescue su, sun musu fansa, sun cire su cikin wahala. To wannan ne mafarin layyan da muke yi. Saboda shi akan wannan, in ka je cikin Suratu Safat aya 102 zuwa ga 107, 102 zuwa 107, ya bayyana maka wanga kissa. Sa'an nan mu zo mu gwada maka yaya muka samu babban sallah, yaya muka samu layya, mun sami shi kan wan. To wannan kissa yana cikin Qur'an, Suratu Safat aya 102 zuwa 107. Allah ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yana bayyana muna mafarin wanga layya da kisan nan na Annabi Ibrahim da Ismail. Ya ce falamma balaga ma'ahu sa'ya Qala ya bunayya inni ara fil manam anni azbahuk fanzur madha tara. Lokacin da Allah ya rayar da Annabi Ismail, har ya zo ya kai yanzu ya ta kai kawo ma baban, an aike shi, an nemi shi taimakon shi, ya duba gida izan ba baban, in baban ya fito gona ya zo ga yanda za a yi. Baban na jin daɗi kamar na samu yaro bayan 80 years, yanzu na samu yaro har ya girma ya kai 15 years, ya balaga. Lokacin yaro ya kai haka, kala she Allah ya ce, she Annabi Ibrahim ya ce, ya bunayya, ya kai dana, inni ara fil manami anni azbahuk. To yanzu ka kai kaho, za ka yi ka kawo komai, za ka ka taimaka mini, gashi kuma Ubangijinka ya gwada mini cikin mafalki ba ɗaya ba, ba biyu ba, har sau uku, kamar in yanka ka, saboda shi na gani wanga mafalki kamar in yanka ka. Amma fanzur ma za tara, ina neman shawaranka, ka shawarce ni, ka bani labari, me ka gan cikin wanga mafalki, me ka gan cikin wanga alamarin da Ubangiji ya neme ni, me ka gan wanga jarrabtan da Allah zai yi mini. She yaro ya ce, kala Kur'ani, ya abat, ya kai dana, if ya kai babana, if'al ma tu'mar, duk abin da Ubangijinka ya hore ka kai, kai da ni. In Ubangijinka ya ce ka ƙone ni ne, ƙone ni kawai. In ya ce yanka ni ne, yanka ni. In ya ce binde ni da rai, ka binde ni. Qala ya abat if'al ma tu'mar, duk abin da aka hore ka kayi da ni, yi, na sallama. Satajiduni insha Allahu min as-sabirin. In Allah ya yarda, ba zan saba maka al'amari ba, ba zan bata maka rai ba, ba zan gudu ba ne, ba zan yi jayayya da kai ba ne. Ka same ni yi haƙuri in kwanta ka yanka kamar yadda Ubangijinka ya hori ka kai da ni. Kagan baban ya bi umarnin Allah, dansa kuma ya bi umarninsa. Kur'ani na cikin magana ya ce, falamma aslama, lokacin da baban ya mika kai ya ba umarnin Allah, yaron kuma ya mika kai ya ba baban. Wa tallahu lil jabin, she baban ya kwantar da yaron akan gefensa. Wa nadahu, she aka kira Malaika Jibril ya kira shi Annabi Ibrahim. Wasu kuma suka ce kiran daga Allah ne direct. Ay ya Ibrahim, ya kai Annabi Ibrahim, kad saddaqta ru'ya, hakikanin ka gaskanta mafalkin da kai, kamar umurni ne daga Allah. Inna kadhalika najzil muhsinin. Kaga musu Allah, haka nan ne muke tsaka ma masu kyautata al'amari. To nan muna da maratibuddin thalath, martaban nan na addini guda guda uku ne. Farko al-Islam, za ka zama musulmi da kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Ka zama musulmi, sa'an nan a baka mai ayyukan da kalma la ilaha illallah ke nema: iqamu sala wa ita'u zaka wa saumu Ramadan wa hajjul bait. Wanga shine filoli guda guda biyar da ke riƙe da addinin Musulunci. In kana wannan duka, ana kiranka musulmi. Martaba na farko kenan, first level. In kai ƙoƙari, kai ƙoƙari, kai ƙoƙari cikin shaka tiga second level, shine al-iman, she ka zama mu'mini. To lokacin ko me Allah zai ba da responsibility duka, she kira ka: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salah. Haka, domin yanzu ka zo martaba na imani wanda Allah ke sha'ani da kai. Kai ƙoƙari, kai ƙoƙari, wannan kuma yana da pillar guda guda 6.
An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadr khairihi wa sharri. Ka yi imani da Allah, ka yi imani da littattafan Allah da manzannan Allah, ka yi imani da alkadari, sawa'un ya zama alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne, duka ka sallama ka ba Allah. Wa man yu'min billahi yahdi qalba. Duk wanda ya yarda da Allah, ya sallamar da al'amari ya ba Allah, wada alkhairi ko sharri, to shi kaga ya samu sanyin zuciya. To in kai ƙoƙari cikin iman, shi ka zo ka zama ka shiga martaba na ihsan, ka zama muhsin. Wannan ihsani kuma yana da rukuni ɗaya: an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bautaci Allah kaman Allah na saye gabanka kana kallo sa. Haka za ka yi bautanka, sadakanka ne, sallanka ne, azuminka ne, hajjinka ne, kana yin shi kana gaya makanka kamar Allah na kallo ni. To idan kai baka gani Allah, to Allah na kallo ka. To wannan martaba, she ka ji Allah ya ce, "Inna Allah yuhibbul muhsinin," cewa Allah yana so masu kyautata aikin ibadansu. To wannan daraja Annabi Ibrahim ya kai ga irin wannan jarrabtan da Allah ya yi mai, ya yanka ɗansa ɗaya kawai. So shi da ya yi ya kare, shi ya ce, "Ya kai Ibrahim, ka gaskanta abin da muka hore ka da shi, inna kadhalika najzil muhsinin. Haka nan ne muke saka ma mutanen kirki, ba mu bar su shiga problem." So shi da Annabi Ibrahim zai doke yanka wannan da, she Allah ya ce, "A'a, dan nan ya zama har ya yi maka taimako, ya yi maka hidima, so shiga dabban ga ka yanka." She Allah ya kuma yi bayani, ya ce, "Inna hadha lahuwal bala'ul mubin." In kana neman jarrabta wanda yake bayyananne, wanda yake ba tambayan question kai kuma, wanda yake yana da girma da an ba wani bai iya, she irin wanga bala'i, she irin wanga jarabtan da aka jarabce Annabi Ibrahim. Jama'a, ce kai yau ka nemi yaro ko ɗaya, ko a ce makafu ne, ko a ce bai da hannu ne, ko a ce ma bai girma, irin gajejjerun yaran, ka ce ma Allah, "Kai dai ka bani yaro," she Allah ya baka. Kana cikin zaune, she gwamnatin garinka ya ce kaman yaron nan yana son ka doki ka bashi shi kada yaron, saboda Allah ya za ka yi, balantana ce ka yanka. So shi she wannan ya zama wani balle na ibadanmu, ya zama kaman layyan nan mun samo shi ne daga Annabi Ibrahim. She Allah ya fanci wannan yaro bi zibihin azim, da abin yanka mai girma. Allah ya zo ya fanci Annabi Ismail ga wannan bala'i ko jarrabta wanda Allah ya jarabci Annabi Ibrahim, shi Annabi Ibrahim ya pass. Da Allah ya gan kamar ya pass, shi Allah ya karbi yaron, ya doki ya maida ma dabba. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, she cikin ayoyi Allah ya ce, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Wanga milla ne na Annabi Ibrahim, amma ya zo ya zama milla na mutanen al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So shi da Allah zai hori Annabi ya yi sallah babba kuma ya yi layya kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi layya da dabba. Shi Allah ya kawo cikin Suratul Kautsar, shine gajeren sura cikin surorin Kur'ani duka. Ya ce, "Mu su Allah muka baka, ya kai Annabi, alkhairi da yawa." Wasu kuma suka ce ruwan nan wanda yake ruwa mai albarka cikin aljanna, ruwan Kausara, mu su Allah mu muka baka. Fasalli li rabbika, ka yi sallah saboda Ubangijinka ya hore ka, ka yi sallah. Wanhar, Sa'an nan ka yi layya. Inna shani'aka, kaga wani suke ce kamar yaranka na mutuwa, danjinka ya zo ya kare, ba samun. Huwal abtar, shine wanda yake yankakken family. To nan ka duba, an ce Annabi yayi me? Yayi sallah, sa'an nan yayi yanka. To nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin fadinsa ya ce mu muna zuwa ne mu yi sallah, sa'an nan mu komo mu yi layya. Farko abin da muke fara da shi ne sallah. Shi Annabi, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hadha an nusalli thumma narji'u fananhar. Abinda Annabi ya ce kenan, ya ce kagan abinda muke fara da shi irin ranar mu yau, farko abinda muke fara da shi kamar ranar sallah mai girma, sallah babba yau, shine za mu je mu yi sallah, sa'an nan mu komo mu zo mu yi yanka. Saboda shi nan Annabi ya ce wanda ya yi layya before ya je yi sallah, innama ya yanka nama ɗaya ne, ba layya ba ne. Amma mai shi ya je yi sallah, sa'an nan ya komo ya yi me? Ya komo ya yi layya. Domin da Suratul Kautsar zai ce fasalli li rabbika, sa'an ya ce wanhar. She nan Annabi ya ɗauki hukuncin layyan nan, ka je ka yi sallah ka komo, sa'an nan ka yi layya. To me Annabi ya yanka? Cikin sura an ce bi zibihin azim, wani abin yanka mai girma. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai karantar da mu wani dabba ne za mu yanka, she Annabi ya fara yanka rago. Ya yanka farko, ya ce wanga daga Muhammadu ne da kuma mutanen Muhammadu, mutanen gidan Annabi. Na biyu Annabi ya yanka, ya ce wanga daga Muhammadu zuwa ga kowane talakan da bai samu yayi layya ba. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aika ka ba face ka zama jin kai ma duniya duk. Annabi yanka rago karo mai lafiya. Ashe da Annabi bai zama mai tausayi ba ne, she Annabi ya yanka rakumi, da ni da kai yau na za mu samu rakumi mu sai? Ga shanu kenan ma yake 100 and something, rago na 2000, 3000, akwai ragon da ma muka gani wai 5000. Yau ragunan nan suna nan daban-daban. Akwai ragon da muke kira shi togbe, rago togbe, irin gajejjerun ragunan nan, ka gan shi ya yi maka kamar small boy ne, amma ya kosa ya yi layya. Shi in kana da kada 5 million ma kaya ka samu. Akwai manya-manyan raguna, akwai ragunan da ake fitar shi Niger masu dogon kunni. Kowane gari yau yana da rago cikin duniya, amma ba kowane rago gari ke da shanu da kuma rakumi ba. So shi da Annabi yake moderate annabi ne, ummatan wasata, mun nan moderate al'umma ne, shi Annabi ya yanka rago. Ashe da Annabi ya yanka rakumi yau, shi dai mun je Mali ko kuwa Libya ko Algeria ko Saudi Arabia ko Iraq da sauransu, sannan mu samu rakumi. Shi Annabi ya yanka rago. Yau muna da raguna. Saboda Annabi ya ga bi zibihin azimin nan, ya kamata Annabi ya baka abin da za ka iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa ma rai face abin da rai zai iya. Shi Annabi ya yanka me? Ya yanka rago. Kamar yadda wani suka kawo labarai da yawa, kamar abin da aka kawo ma Annabi Ibrahim na rago ne, amma cikin Qur'an Allah ya ce abin yanka, she Annabi ya fassara muna kaman rago shi Annabi ya yanka. Saboda shi mu ma mun yanka rago, amma she malumma aka dabba aka doki fikihi da gare shi, ya zama abin da Annabi ya faɗi rakumi na ciki, abin da Annabi ya faɗi shanu na ciki, abin da Annabi ya faɗi akuya na ciki, abin da Annabi ya faɗi kuma rago. Abubuwa dabbobi guda guda hudu Annabi ya gwada.
Dabbobi guda guda hudu da ka iya ka yi layya da shi. Malumma da yawa sun yi magana kamar rago shi ya fi, saboda shi ya bari yau rago na da tsada ya fi shanu. In terms of tabbaka sunna, rago dai shi ba magana. In za ka tabbaka sunna kamar Annabi ya yanka rago, saboda shi ni ma zan yanka rago, ka yanka rago. Amma in za a raba nama ana neman lada, wanda ya yanka rakumi, ina da sakankancewa kamar in dai lada ne, domin da more za ka raba ma mutane nama, mutane da za ka raba ma nama, haka za ka samu lada. Na sure kamar rakumi zai zama farko, sa'an nan shanu ya bi, sa'an nan rago ya bi, sa'an nan akuya. Akwai wani akuya ma da kan shi da rago size su daya ne. She cikin bayani aka bayyana muna su waɗannan dabbobin da kanshi, ba ce a doke su just like that a je a yanka ba, a'a. Ya ce maka in dai rakumi za ka sai, ya zama rakumin nan na da 5 years, shekara guda guda 5 zuwa sama. Rakumi kenan jama'a. In za ka sai rakumi, rakumin da yake layya shine rakumin ne ya zama yana da 5 years. In ka zo shanu, ya zama shanu na da 2 years zuwa bisa. In ka zo rago, rago na da 6 months, rago da ke da 6 months. Sa'an nan ka zo akuya, akuya ya zama yana da 1 year. To nan rajistan dabbobi ke da very important cikin addinin Musulunci. Yau mun samu Fulani shi ke da shanu, ko mu samu farmer wani ya duba raguna. To yanzu an ce maka kamar za ka yi layya, ya zama kamar layyan da za ka yi dabban nan ya kai shekara kaza. To mai duban dabban nan shi ya san shekarun dabbobin shi. Ashe nan ke gwada kaman addinin Musulunci addini ne ya gama komai, sawa'un mathematics ne, sawa'un agric ne, sawa'un menene, addinin Musulunci mu ya gama komai. Yau za ka je ka sai rago, akwai ragunan da ake ba su wasu abinci, ka ga yana sai zangaye amma bai kai 6 months ba. Akwai ragunan da ake musu allura, ka ga ya girma amma bai kai 6 months ba. Saboda shi ashe in muka je sayi dabbobi, ba jikinsu muke duba ba, muna tambayan a gwada muna shekarunsu, domin addinin Musulunci ya aje mu yi layya da ragon da ke da shekara na ke da wata 6. Shanu yana shekara 2, rakumi na da shekara 5, sannan akuya yana shekara 1. Shin masu dabban ga, in mai shi ya yi digangan ya sayar maka dabban da bai kai layya ba, kai baka sani ba ka yanka, kana da layya, amma shi yana da alhaki. Nan ne muke jan hankulan masu sayar da dabbobi. Sannan mu gaya muku masu sayi dabbobi, akwai wani 419 da ake yi ma raguna. Zai yi wa ragon bai da kiba, domin an ce ka sai lafiyayyen rago. Na cikin sharati, kaka sai rago a'war wanda yake ido guda ne, ko kuwa makafin rago, ko kuwa rago gurgu wanda yake tafiya gurgun shi ya bayyana, kana gan kaman kafa gudan nan ba kyau sam. Ko ka sai rago ramammen rago wanda kana zaune kana gan akarkarin shi ya zama kamar skeleton. Ka sai rago wanda yake da romo, rago mai lafiya. Akwai waɗansu raguna ba su da lafiya, ba su da kiba, kashinsu duka na waje. Ana iya a fude wani wuri a pump, kaga rago ya yi kiba, a doki plaster a manda wurin in yana da gashi. Kai ka je ka sai, ka kawo gida. Za ka zo ka gan kwana 2 kamin layya ke rago ya fara yana kaman ball, yana loose. To shi wanga duka in ka je sayi ragunan ya kamata ka duba. Farko ka tambaya shekaran dabbobi. Na biyu, lafiyan dabbobi. Ka duba wurin nan duka.
Wannan ne aka ce a sai a yi layyan. To yanzu wurin yankan da kanshi ma, addinin Musulunci yana da ladubba da ya aje wurin yanka. Ashe ba kowa ke yanka dabba ba. Ya kamata ka san shurut, dokan yanka. Farko, bismillah, kara Allahu akbar, kuma ka face alkibla. Kuma ba a son kana yanka dabba, sauran dabbobi na tsaye gaban suna duba, ba daidai ba ne. Kuma ka wasa wuka, wukan da in ka sa so guda ya yanka. Kaka da ka sa wukan da kake yanka kana ba dabban nan wahala. Ka sa ka yanka, akwai wasu jijiyoyi nan, su suka riga suka yanka, to ba yanda za a yi dabban nan ya samu lafiya kuma ya je lahira. Wani na iya yanka, ka gan dabban ya tashi ya gudu kamar nan ga Abokobi nan zuwa Madina, a je a kamo kuma a kawo a yanka, kuna ba shi wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana magana, ya ce, "Inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay," cewa Allah ya rubuta kyautatawa akan komai. Fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla. Idan za ku kashe wani dabba, to ku kyautata kashewan shi. Yau an ce muna in kana riƙe da bindiga, in za ka je daji, in ka ga dabba kamar tsuntsu ko zomo, ba ka bi shi, to ka geji wannan dabba, ka ce bismillah, Allahu akbar, ka shoot. In ka shoot ya mutu, wai ka iya ka ci. Kashewa kenan. Wa idza zabahtum fa ahsinu dhibha. Idan za ku yanka kuma ne, ku kyautata yankawan. Ka wasa wukanka, she ce mi, wal yuhidda ahadukum shafarata, dayanku ya wasa wukansa da kyau, wal yurih zabihata, saboda ya hutar da abin yankansa lokacin da yake yankawa. To nan kuma muna da wani matsala, ana yanka shanu, tun shanun bai yi sanyi ba, an fara daddasa kafa. Ba daidai ba ne cikin Musulunci, ba shi cikin kyautatawa mai kyautatawa yanka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wa idza zabahtum fa ahsinu dhibha." Idan za ku yanka dabba, ku kyautata yankawan shi. Sha Annabi ya gwada, ya ce wani ɗayanku da zai yanka, ya wasa wukansa mai kyau, sannan ya hutar da abin da zai yanka. Ka yanka so guda ya shiga, sa'annan ka bar wannan shanun ko ragon ko akuyan ko rakumin ya kwanta har ya yi sanyi, sa'annan ka fara fida. Amma muna da mutane da yawa da an yanka abin ya kwanta yana birgima, an fara dasa kafafuwa kenan, an fara fida kenan. Wani ma in za a gasa da gas ne, tun abin bai yi sanyi ba, an fara sa mai gas. Jama'a, an ba mu hanya mu ci dabban da muka yanka, amma akwai ladabin yankawa. In ka yanka, bari ya zama wuri guda har abin ya yi mai, abin ya yi sanyi, sa'an nan yanzu ka fara fida, idan fidi za ka yi, sa'an nan ko kuwa ka ƙone da wuta in ka gasa, idan gasa za ka yi. Saboda shi ya kamata waɗanda za su yanka suna da wanga me, suna da wanga ilimi na Musulunci. Wannan ne ya sa nake ba mu danwayenmu da ke aiki daga mahauta, ya kamata a yi musu workshop, domin Musulmai da yawa ke wurin. Masu yankawa, masu fidawa musulmai ne, masu gasawa. A gwada musu kaman addinin Musulunci bai hana mu cin shanu ba, bai hana mu cin rago ba, bai hana mu saye su yankawa ba, amma mu gane yadda muke yanka su da yadda muke gasa su. Sa'an nan kuma mu je gaba, in ya kai ranar sallah, bayan mun je idi mun zo, mun yanka dabbobinmu, akwai wani abu da ake ce kaman public hygiene. Muna pollute unguwa. In muka bare wannan dabba, nyamanyaman da ke cikin dabban, kaga mun zubar da shi unguwa. Muna damin unguwa jar.
Wanda suke wa makwabtanmu, sawa'un arna ne ko musulmai ne, she muna damunsu da wari, jinin an zuba, wani fata an je a yar ya rube, kare ya doki nan ya kai nan, yana damun. Sai ka gan arna na ce, "Oh, musulman ga kuma layyansu ga ya ba mu zafi." Alhali Annabi na faɗi, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jarahu." Wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, to kar ya cuci makwabtansa. Kun ga irin yadda muke bari unguwa na wari nan, mu doki abin da muka yi fidi kai jini-jini mu aje unguwa, abubuwan da ke cikin cikin shanun mu sa mu yar da shi wuri yana bata unguwa, to muna cucin makwabtanmu ne. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Imatatul aza ani tariq sadaka." Wani abin da ka gan kaman zai cuci ɗan uwanka, in ka kau da shi daga hanya, wai an baka sadaka. Wasu gotanmu na cikin zongo, ranar layya, wurin mutane ke jefa nyamanyaman cikin dabban da jinin, a yi fidi, a sa cikin gota, ya zama ya yi kauri, ya block gotan. A'a, addini mu bai gwada haka ba. So shi solution shine, idan kai wannan layya, sawa'un rago ne, ko shanu ne, ko rakumi ne, ko akuya ne, a gina babban rami wanda yake da zurfi, a sa koman nyamanyaman nan ciki, har a ta fata ne, in kai fida ne baka san da za ka da fatan ba, in ka sa ciki ka rufe, ka sa toka, to ba yanda za a yi a ce ya yi wari. So shi public hygiene. Sa'an nan kuma hygiene da ya kamata mu bari wurin ci, in ka ƙone da gas ne, ka gasa shanunka da gas, ya kamata a wanke shi da kyau. Sa'an nan inda ake fidan, wasu na fida kusa da gota, wasu na fida kusa da kusfa, wasu na fida kusa da bangida. Su ce, "Yaya za mu yi?" A'a, lafiyanka shine hakkinka. Mai yiwa ne kai ka ci, ka kuma bai da abin nan a je a ba wani. Domin ranar Idi an ce mu kula da talakawa, mu kula da abokananmu, sawa'un waɗanda suke musulmai da ba musulmai ba, mu kula da yayanmu. Shin ka iya ka doki wanga dafi da ya shiga ko guba da ya shiga cikin nama ka ba kai da kanka ko ka ba diyanka? A'a. So shi in za mu wanke naman, mu san yadda za mu wanke shi. In za mu fida mu daddasa, mu san yadda za mu dasa shi. Akan haka zai zamo kaman mun ci sallanmu, mun bi doka na gari, mun bi dokan nan na addini al'islama. Saboda shi inda muka samu sallanmu, babban sallanmu da layyanmu, shine wurin wa Annabi Ibrahim da kuma ɗansa Annabi Ismail. Sa'an nan ranar Idi, ranar sallah, ana so a je da takbir. To ranar sallan nan shine rana na 10 na Zulhijja, wanda yake alhajai suna daga Mina su je su yi jifa, su je su yi tawaful ifada, su komo su yi kwana daga Mina na 11, 12, 13 suna jifa. Ranar 10 nan, ranar nan ne duniya duka suke me? Suke cin sallah. Wanda ya san ya yi layya, yana iya ya yi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba azumi ba ne, zai kama baki ya je Idi ya dawo. In an yi layyan, ya samu wani part na naman nan, wani ballen naman, a yi mai karkara ko a soya, ya ci, ya yi buɗe baki tun da safe bai ci komi ba. Amma ƙaramin sallah ba a son ka je sallah ka kama baki, ana so ka yi buɗin baki. Amma babban sallah kan sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Waɗansu sun ce kaman inda ake ci ne koda ko hanta. Na Annabi ya ce kowane balle, sai dai wanda kake so. Akwai wanda ke so software cikin nama, software shine hanta ko koda ko kuwa hanji ko towel, software kenan, domin wannan ba kashi ciki. Saboda shi kana iya ka ci wannan. Wannan ba azumi kai ba, ka koyi sunna ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'an nan wannan nama, maluma suka zo fiqhi suka ce ka raba shi uku: part naka, part kuma na talakawa, part na abokanai, sawa'un musulmai ne ko ba musulmai ba ne, wanda suke kewayenka. Ba ba da nama a ba nama, give and take ba shi ciki. Ka ba wani nama, shi kuma ya dunkula ya baka. A'a, ana ba wanda bai yi layya ba ne sam, shi ake ba. Sa'an nan ba transfer nama from place to place face ya zama darura. Wani bi ina da surkanai na suna Koforidua, surkanai na kuma da na gani na gan ba su yi layya ba, wannan dai jaiz ka diba naman ka kai. Ko kuwa ka san kana da wani talaka musamman, shi bai layya, yana wani unguwa, to kana iya ka diba nama a kai. Amma naman ana iya yi mai, ana iya a aje, domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce naman mutane masu layya kar ya kai 3 days, lokacin nan akwai yunwa da yawa, kuma nama bai zama common ba, mutane kaɗan ke yin me, ke yin layya. So shi ana son ke da kai layyan ka yi ƙoƙari ka pass naman nan ya kai wurin dan'uwayenka. Amma daga baya da nama ya bugu, kowa na iya yi, mutane mu'zam na iya yi. Annabi ce yanzu kun ci, kun kuma adana, bi ma'ana kana da deep freezer ka sa ciki. Saboda shi nan ne muka samo sallanmu, muka samo layyanmu daga Annabi Ibrahim, she Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kuma ya doki har ya kai sunnan nan ya kai mu. Allah ka sa mu dace, Allah ka gwada muna sallah lafiya. Alhazanmu waɗanda suka je yin hajji, waɗanda suka tashi, Allah mun roke ka, ka sa mu ji labarinsu na alkhairi, ko da yaushe za su call mutanensu. Waɗanda kuma za su tashi gobe, ina mini akwai kanina wanda yake shine project manager, ko kuwa mu ce na mu'assasa, shi ana kiran shi Ferrari, guy name shi kenan, ana kiran shi Armiyau Abdulaziz, kani ne na Malam Khalid. Insha Allah gobe Lahadi shi da matan shi za su tashi zuwa hajji. Muna rokan Allah ya karbi muku hajjinku. Sa'an nan kar ku manta da mu kuma, ku yi muna addu'a. Sa'an nan waɗanda suke wurin kuma Allah ka zama da su lafiya. Hajj Board, muna muku addu'a. Allah ya sa mu dace. Allah sa kamin next year da waɗanda za su je su yi yawa su fi waɗanda suka je this year. Sannan muna roko muna ba yaranmu da suke kasan waje suka yi ƙoƙari suka ba uwayensu ko ubanninsu ko rafaninsu kuɗin tikiti wanda yake na halali. Muna rokan Allah, Allah ya kare muna su, Allah sa sun dace. Ban manta kuma ba, akwai diyan malamina, Malam Sasa, Allah ji kan ran shi, ake ce Hajiya Sarata, ita kuma ta fito America ta zo, ita kuma za ta je hajji. Waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, muna rokan Allah ya kai su lafiya, ya kuma dawo da su lafiya. Allah sa su saya Arafa su samu hajji. Sannan muna roka daga Saudi Arabia, manyan Saudi Arabia, Wazaratul Hajj da sauransu, wal Awqaf, da kuma sarkin nan na Saudi Arabia da sauran fadawansa da manyan maluma, muna rokan Allah, Allah sa ku tarbi waɗanga bakin Allah lafiya, kuma su kare hajjinsu, su sallame ku lafiya, ku zo ku iske mu lafiya. Kuma muna rokan Allah, duk waɗanda suke da mugun tanadi da wurin zuwa ibadanmu Makka da kuma zuwa ziyararmu Madina, duk waɗanda suke da mugun tanadi, to Allah ka kawo mugun tanadinsu ƙasa. Allah ka kawo mugun tanadinsu ƙasa. Allah ka sake su, Allah ka sake su.
Alhajanmu su je su yi hajji lafiya, su kuma komo gida lafiya. Nan za mu saya. Muna yi ma technical abin ganmu, member mu addu'a, Yusuf Tu, Allah ya saka mai alkhairi. Tafiya da dawo wanda yake yi, Allah ka saka mishi alkhairi. Sannan muna yi ma Malam Rashid da kuma Malam Khalid da babansa Khalid Abdulaziz da uwanmu, uwayenmu biyu nan duka, muna yi musu addu'a, Allah ka zama da su lafiya. Mu'assasatar Abdulaziz tare da Annujum Television Online, muna roƙon Allah, Allah saka muku da alkhairi. Ba mu manta da Dr. Ma'az wanda suke da kuma Sheikh Ahmad wanda suke su ne backbone wanga program. Allah saka musu alkhairi. Nan za mu saya mu ce wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.